Mutanen Kano fa, ba Kano ba da sauran garuruwa da suka tashin wa Malam Abdul Jabbar. Dalili fa ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi, yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan, a sani na, a sani na. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka.
Ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki, yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa, baya da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke, haka ma'aiki yake. Baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta dura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arne. Don haka Umar radiyallahu anhu ya gano cewa rushe shari'a zai yi, abin nan da ya ce zai aikata saba wa shari'a, sabanin shari'a ne, ya ce ba za a yi ba, kuma ta hannu har kwanan yau ta hannu. Sai radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, mutumin kirki ya hana mutumin banza barna. Sai da karatu wani abu ne ba wannan ba karatu ba. Gidaje mai taɓin ƙwaƙwalwa, mai ƙarancin hankali, mai magagin ciwo zai yi barna, mai hankali, mai dattako, mai tunani, mai hangen nesa ya hana. To me ka rage wa musuluncin? Umar ba taɓa mai wahayi ba. Idan ya zama na annabi mai waɗannan sifofi, mai amfanin Umar kuma yana bin mahaukaci, ya karɓa addini daga makaryaci mara hangen nesa wanda yake shiga cikin magagi ya zancen banza. Wa ya san iya magagin da ya a baya zancen banza ya dora mu akai? A nan ne ja ta iko hadisul fali allazi rawa Anas. Na zo muku da hadisi mummuna, magana kama wa annabi kwarkwata da Anas ya kuma kirkirowa, kuma a ina? A ɗakin matan aure. A ina? A gadanta. A ina? Kan cinyarta. Wa sai da taimaka girki ya ce koshi sannan. Maƙiyan Allah, maƙiyan annabi, sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana kakkama ku a riwayoyin naku, kuna mai da shi kwarto. Akwai kwartancin da wuce ka shiga gidan mata aure, taimaka girki ka ce koci mijinta bana, ka tada kai da cinyarta, ta sa hannu a kanka tana maka kamar kwarkwata, kai bacci a cinyarta kana mafarke mafarke. Wannan addini ne? Ya yi fyaɗe, ya yi ƙwaci, ya kashe mace don ya kwanta da mijinta. Mun shiga da shi tsirara, gwiwa tana gugar cinyarsa, ya yi kaza. Yanzu wannan agun ku, addinin ku haka yake? Bal rawa sahibul asahi sani, kai mafi inganci na biyu ma shi ya rawaito 365 da 1428, kitabun nikahi, babu fadilati itaqi amatahu summa yatazawwajuha. Ya a cikin wannan babi Muslim ya rawaito annan kisaban nabi li Safiya kana kisaban bid darajatil ula. Fyaɗe ne annabi yawan yawan na Safiya, daraja ta ɗaya fyaɗen, saboda ne asarraha anna hadhihi al-jariya al-jamila inma qad aslan fi sami safi dahiya, inda shi Muslim wannan lambobin kun duba za ku ga har da cewa jariyatan jamila, ku yanga kyakkyawa, haka ya fara hadisin da shi. Wannan kyakkyawar kuyanga a rabon wani ta fito, haka Muslim yake asa waqa'at fi sahmi dihiya, ta fito a rabon wani ba a rabansa ba, amma da ai ji labari ce a kwato masa ita. Abdallah ya bisa fata Rusi ya bashi kuyangi bakwai a madadinta, ya ƙwace ta bashi bakwai. Sun ma'ajibara ala zawaji minu lika a huriyata, ya kuma mata auren dole, ce ta aure shi dole tana son ta yantu, kina son yanci, to yancin ki a sadakin ki, kin zama matata. Fyaɗe ke bi an ji ala itka ha sadaka. Suka ta maimaitawa, suka ta maimaita.